Kalaman da ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya yi na cewa idan ya samu nasarar zama shugaban ƙasa zai saki shugaban ƙungiyar haramtacciyar IPOB Nnamdi Kanu ya tayar da ƙura a fagen siyasar Najeriya. Cikin tattaunawar da gidan rediyo da talabijin na Muhasa da mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum Ibrahim Sadauki Kabara, ya bayyana wannan ƙuduri na Peter Obi da cewa babbar barazana ce ga tsaro da kasancewar Najeriya a matsayin ƙasa dunƙulalliya.
To wannan ya fito da abubuwa da yawa waɗanda dama can abokan hamayyarsa shi Peter Obi suna zarginsa a kan cewar har yanzu yana da zuciya ta Biafra a tare da shi, yana da ƙaraji a zuciyarsa na sanya ga ya fifita wani yanki na Najeriya a kan shauran yankuna. To wannan gashi da bakinsa Allah ya nufe shi ya faɗa, ya ambata da kansa. In ba sharri aka yi masa ba a labaran, to maji, in kuma sharri aka yi masa, to ya fito ya ƙaryata ya ce ba haka ba ne. Amma dai duk wanda isan dalilin da ya sa mai shari'a Justice Omotosho ya yanke wa Nnamdi Kanu wato ainihin hukunci ran 25 ga watan 11 na 2025, ya san cewar laifuffukan da aka caji Kanu da su ba ƙanana ba ne. Kanu ya haddasa mutuwar jami'an tsaro bila adadin, soja, 'yan sanda, migration, custom, civil defense da duk wani irin nau'i na jami'in tsaro mai ɗamara mai riƙe wato ainihin makami, ya sa an kashe shi lokacin da aka yi wato zanga-zangar EndSARS. Ya dinka yin wato ainihin ƙaraji a rediyo yana cewa duk inda aka ga wani jami'in tsaro a kashe shi. Wannan abu ina nan a cikin wato ainihin kundi na ainihin ƙasar nan. Kuma wannan ya nuna cewa ashe shi mai girma Peter Obi ba ƙasar ce a gabansa ba, wani yanki ne a gabansa yake so izo i wa 'yan Najeriya lumbu-lumbu su zaɓe shi, sannan ya zo ya fito ya aiwatar da ƙudure-ƙuduren da suke zuciyarsa.